Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka. A daidai wannan lokaci muna tare da Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda za mu tattauna da shi kai tsaye game da abin da ya faru na zamansa a gidan yari, da ma fitowarsa, da kuma cece-kuce da aka yi ta yi a kan kalaman da ya yi game da ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, har ma kuma da tsokaci da zai yi game da juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barka da warhaka.
Yawa, barka dai.
Me za ka ce game da zaman da ka yi a gidan yari da kuma cece-kuce da aka yi ta yi bayan kana rufe?
To, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, amma ba'd. Da farko dai ina shaida ma al'umma cewa kamar yadda aka ji na fito lafiya, kuma na samu iyalai na lafiya ƙalau kamar yadda na bar su. Sannan kuma zama na a can, alhamdulillahi, zama ne wanda yake na ibada, domin an karantar da mutane, an kuma ba wa mutane fatawoyi abin da ya shafi addininsu gwargwadon fahimta. Kamar yadda al'umma suka sani, gidan yari gida ne wanda yake ɗauke da nau'in mutane kala-kala. Duk wani irin nau'in mai laifi za ka same shi a gidan kurkuku, wato gidan yari, wanda suna buƙatan wa'azi, suna buƙatan karantarwa, suna buƙatan a ba su fatawoyi kan abin da ya shafi ibada da kuma laifuffukan da ake aikatawa. Saboda hakan nan, alhamdulillah, zaman da aka yi, kamar yadda na faɗa, zama ne na ibada, domin idan kana wannan gurin ba masu kawo maka ziyara wadda su zo su dame ka ko kuma hayaniya na wasu mutane, kana zaune ne a ɗakinka. To wannan yakan bai mutum dama, idan dai mutum mai ibada ne, musulmi ne, ya samu dama. Wannan kenan. Sannan kuma da su kansu ma'aikatan gidan kurkukun, alhamdulillahi, yawancinsu ɗalibai na ne, akwai mutuntawa, akwai girmamawa tsakanina da su. Kai hatta ma waɗanda ba musulmi ba, kiristoci da suke cikin gidan, suna girmama ni, suna mutunta ni. Saboda haka nan zaman gidan kurkuku zama ne wanda aka yi shi zama na aminci, ba tozartawa, ba walakantawa. Iyaka kawai bambancinsa da gida bai wuce cewa ba ka samu ka gudanar da harkokinka, kuma ba ka samun ‘yancin walwala ka je inda kake so, kana guri ɗaya ne kawai, shine bambancin, amma ba wani matsala a ciki. Hatta abinci ma dai daga gidana ake kawo min ko da wani lokaci, wato self feeding kenan. Dama an yarda za ka iya ci da kanka ba sai ka ci abincin da ake dafa a gidan kurkuku. An bai wa kowane ɗan kurkuku dama in zai iya ciyar da kansa za a kawo masa abinci. Wannan dama ne ake bai ma kowa da kowa, ko musulmi ko ba musulmi ba, ko mace ko namiji. Saboda haka dai zaman da aka yi dai zama ne na alheri, ba wani abu. Na'am.
To masha Allahu. To malam, sai dai bayan tafiyarka lamari ya canza salo, inda wasu suke ta raɗe-raɗin cewa ba fa magana ba ce ta addini ta kai ka gidan yari, lamari ne da ya shafi siyasa. Me za ka ce?
Idan waɗansu sun ce ba lamari ne na addini ba, suna da hujja. Idan kuma waɗansu sun ce lamari ne na addini, su ma suna da hujja. Sai dai a kalli dukkan ɓangarori na waɗannan abubuwa guda biyu. Na farko, waɗanda suka ce ba abu ne na addini ba, abu ne na siyasa, su ma suna da gaskiya. Me gaskiyansu? Shi ne shi wanda ya sa aka kama ni ɗin, wato in da mu kira shi da oga kwata-kwata, shi ba maganar addini ne ya dame shi ba, ba kuma maganar addini ne ajandansa ba. Shi siyasa ne, shi yana ga kawai ba a yi shi ba. To rashin yin sannan shi ne kai ma ga ya sa a kama ni, a raba ni da iyalaina, a raba ni da abokaina, a raba ni da harkokina, wanda ana ga hakan ya kamar an tozarta ni ne, shi a nasa iya tunanin. Saboda kaga, to kaga idan wani ya ce kamuna bai da alaƙa da addini, to ya lura da wannan ɓangaren ne, wanda kuma abu ne a fili kowa ya sani akwai siyasa a ciki. Kuma siyasan nan abu ne wanda shike ba maganan addini a ciki, maganan ta waye ya yi ni, waye bai yi ni ba. Saboda hakan nan idan mutum ya kalli wannan ɓangare daga tsagwaron siyasa ce kawai. Na tabbatar da a ce an yi shi ba air marshal muka yi ba, da ba kai ga kama ni ba. To.
Amma kuma sai dai shi abin da ya manta, ai shi da kansa a wancan karon ya ce 75 na zuwansa gwamnatinsa ya ce ni ne. Kai kama ni ma da DSS suka yi a sakamakon wancan gwamnatin ban yi ta ba, ya ce shi ne target. Maimakon a kama shi sai aka kama ni. Shi da bakinsa ya faɗa a gaban jama'a ƙofar gidana. To kaga da ya yi tunani, idan da can akwai wata gwamnatin da ban yi ta ba saboda ba ta cika alƙawura ba ko ban yarda da ƙudurinta ba na yi shi, da sai mun adalci. Shi ma da ya zo ya hau kan kujera da taimakona da taimakon Allah, da bai kamata ya ce kuma ni zai walakanta ni ba saboda ban yi shi ba. Tunda a wancan baya din ma ai wani ne ban yi ba na yi shi. To a kenan ashe a zamanin sa ma yana da yanci a matsayin ɗan Najeriya na ƙiyinsa na yi wani. Sakamakon haka ne ma ka sa jam'iyyu da yawa, idan wannan manufofinta bai yi maka ba, ka je wanda manufofinta ya yi maka. Idan wannan ɗan takara bai yi maka ba, ka nemi wanda ya yi maka. Wannan bai saba ma abin nan ne dokokin Najeriya ba da constitution na Najeriya. To amma shi bai lura da wannan ba. Shi kawai duk wanda bai yi shi ba abokin gabansa ne, ko mai sarautar gargajiya ne ko malami ne, duk dai mai faɗa a cikin al'umma, in dai bai yi shi ba to shi ya ɗauke abokin gaba, wadda kuma ba a siyasa da haka. To wannan kenan. Idan muka je ɓangare na biyu, waɗanda suke ce addini yana ciki, eh, su ma suna da gaskiya. Gaskiyarsu shine idan ka lura wanda suka fara ƙara na, ai Fityanul Islam ne, wanda muke ce musu Fitnatul Islam, yan ɗariƙu. An kamo takarda ta ƙara da sunan Fityanul Islam a jiki. To kaga su kuma mutane ne wanda aƙidansu ya sha bamban da nawa, wanda dama suna jin haushi na iyakan haushi, saboda ina magana kan shehunansu, abubuwan da suke na ɓarna, abubuwan da suke na ɓata addinin mutane da aƙidun mutane da bidiyoyi. To kaga wannan ba zai musu daɗi ba. To rashin daɗin nan da bai musu ba, kaga addini ya shiga, don haka za su iya ƙoƙarin su su ga cewa lallai an walakanta ni, ko ma an rufe bakina, ko ma dai in son samu a kau da ni ma daga ban ƙasa. Duk wannan za su iya yi, ba abun mamaki ba ne. Idan mutum ya lura da magabata, wahalar da suka sha, ai a irin wannan sanadin ne. A samu wasu 'yan bidi'a da ba sa son su yi ƙarar su wajen shugaba, idan shugaban nasu ne ya ɗauki mataki ya biya musu buƙata. Abin da ya faru duk kenan da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Magabtan suka yi ƙara wajen shugabanni, shugaban da suke bin ra'ayinsu kuma suka walakanta shi, aka kai shi kurkuku har ya mutu. To wannan in an kalli wannan za a ce akwai addini a ciki, saboda bambancin aƙida, bambancin fahimta, kuma ga takardar su kamar da faɗa fili su suka kai. Su ba magana ce ta siyasa ba, a su magana ne ta maganan da ne ya saba ma aƙidan su, ya saba ma ainihin abin da suke tafi a kai. Sai yasa na ce maka to dukkan ɓangarori masu wannan tunani za a iya gaskata maganar su. Akwai addini ta wani ɓangare, akwai kuma siyasa ta wani ɓangare. Wannan shine, na'am.
To masha Allahu malam. Sai kuma magana ta gaba da muke so mu ji daga bakinka shine malam, ka yi wani furuci cewa a aje maka ɗakinka a kurkuku.
Yes, na yi wannan magana na cewan da zan fito na ga ma'aikatan kurkuku ku ajiye mu ɗaki na zan dawo. Tare da cewan gidan kurkuku ba wuri ne na sakewa ba, ba wuri na jin daɗi ba, wuri ne takurawa. In ka ga an kai mutum kurkuku, ai an kai shi ne don a takura shi. To amma duk da haka na fito ne wannan magana, wanda kuma na san jama'a ma suna ta addu'a Allah ya fito da ni, kuma Allah ya fito da ni din da taimakonsa shi Allah. To abin da ya sa na yi wannan magana shine na san waɗanda suka yi sanadiyan zuwa na kurkuku buƙatar su bata biya ba. Da kuma rashin biyan buƙatar su ɗin nan ba zai sa wai su daina ɗaukan mataki na gaba da su kai ni ba. Saboda ka san faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya bai karewa tun lokacin da aka halarci Annabi Adam alaihi salatu wasallam da shaidan Iblis. Tun lokacin faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya ya fara, kuma dai kai daga nan har tashin kiyama. To kaga idan waɗanda suka yi sanadiyan zuwa na kurkuku wanda suka kai ni burinsu bai biya ba a wannan karo, to ba abun mamaki ba ne su sake tura ni. To wannan shine hikiman da yasa na ce a ajiye mun ɗaki na zan dawo. Amma ba wai akan ko ina son zaman kurkuku ba ne ko ina fata a sake kai ni. A'a, sanin hali ne na ɗan adam. Duk lokacin da wani yake yakan ka akan wani abu, in bai cimma burinsa ba zai ci gaba. To wannan shine dalilin da yasa ne wannan magana na ce a ajiye mun ɗaki na zan dawo. Na'am.
Masha Allah, lallai malam ka yi gamsar.
Malam ya fahimci dalilin da na yin wancan magana?
A malam, lallai ka gamsar da mutane, ka yi cikakken fashin baki, mutane kuma na san yanzu sun fahimci me kake nufi da wannan magana.
Kai wallahi Bana ji har yanzu.
Lallai malam, ka yi bayani cikakke wanda mutane yanzu za su fahimci me kake nufi da wannan magana taka.
Yawwa.
To masha Allah.
Na'am. Eh, shine gaskiyar magana.
To.
Eh, dan waɗannan mutane karka cewa sun daina ne. Ba za su daina ba.
Eh. Gaskiya.
Shi mai barna kullum akwai shedan a bayansa wanda yake zuga shi. Yake ce ka ci gaba, sai ka ci nasara. Wannan dalilin da yasa kenan mabarna sun shiga gaba da faɗa da annabawa har lokacin da Allah ya kunci tsakaninsu. To abin haka yake. Duk lokacin da wani yake faɗa da wani malami, to shedan yana bayansa. Yana zuga shi, yana ce ka ci gaba da ka ci nasara. Daga nan har Allah ya halakar da shi akan wannan abu. Sai yasa nake cewa a ajiye mun ɗaki na, masu faɗa nan bana jin tsammanin da su bari. Na'am.
To masha Allah. To malam, ko me yasa su waɗannan mutane suka matsa lallai sai an kama ka ɗin nan ne an raba ka da karantarwarka da iyalanka? Ko me dalili, ko za ka san wani dalili da yasa suka matsa akan ka ɗin nan haka ne wai?
Eh, dalili ne wanda yake kowa ya san shi. Su waɗannan mutane, mu fara da 'yan ɗariƙu sufaye na Najeriya da sauransu da ire-irensu. Abin da yasa suka matsa lallai sai an kama ni, sun san a hujjance ba za su iya bugawa da ni ba. Tunda mun yi da iyayensu ba su ci nasara ba. A shekarun baya, shekara 22 da wuce, in baka manta ba, har gidan Sarkin Bauchi an kai ni. Muka zauna gaba da gaba ana muƙabala tun safe har magariba. Ba su ci nasara ba, har aka sa rana ma da sake dawowa suka ki dawowa. Wasu ma har kuka suka yi, kaman Ado Waliyin Kuka, har kuka ya yi. To yanzu kuma kaga ‘ya'yansu yanzu sun zo sun samu wannan labari ɗin kuma suna da shi, don haka yanzu ma sun san a hujja ne ba za su iya kalubalanta na ba. Kawai babban hanyar da za su bi shine menene? Su matsa su ga an tsare ni. In ka lura da ai farkon matsalan ai cewa aka yi da yi muƙabala ta ƙarƙashin hukumar shari'a, amma haka kawai kwatsam ba zato ba tsammani suka zo suka janye maganar muƙabala. Aka janye ta kuma shine aka koma kotu. To me yake nuna maka? Muƙabalan ba za su iya ta ba. To tunda ba za su iya ta ba, me ya rage? A yi amfani da ƙarfi, a yi amfani da kotu, a yi amfani da alƙalai, a yi amfani da gidan kurkuku. Shine dalilin da yasa ka ga cewa sun matsa lalle sai an kama ni. Kawai iyaka abin da su iya yi kenan. Bayan kama abu abin da su iya yi. Amma in dai a hujjance, a ilmance, ko kusa ba za su fara ma tunkara na ba. Ai sun sa abin da nake ba bisa jahilci nake ba, ne bisa ilimi. In ba bisa ilimi ba, me dai sa iyayen su yi kuka?
Gaskiya.
Ai jahili ya isa ya sa malami kuka?
A ina.
Amma da ke kaga ba su da kunya, ce ai jahili ne kaza kaza ne. Amma kare ai ya san gidan mai babban sanda.
Ƙwarai da gaske.
Ai kare ya san gidan mai babban sanda, ai ya sani. Ya zo yana haushi a waje, to shiga mana.
Gaskiya ne.
Shiga gidan in ya isa. Saboda haka nan wannan malam riga suka sani cewa wannan abubuwa suna yi ne don kawai an riga an fi su ta hanyar hujja, ta hanyar dalili. Yanzu abin da ya rage kawai a yi amfani da gwamnati, a yi amfani da shari'a, a yi amfani da kotu, a tudu an walakanta ne. Ko wannan ne ai sun faɗi ba nauyi. Allah ya sauwaka. Na'am.
Amin, amin. To malam, a iya cewa waɗanda suka sa aka kama nan burinsu ya cika kenan, ko dai ko kuma a ce sun ma yi nasara a wannan kaman da suka sa aka maka, da aka raba ka da karantarwa da ɗalibai da duk wasu harkokinka?
Ina kuwa, ai kowa ya gane ba su ci nasara ba. Suka ci nasara. Ai idan mutum yana yaƙanka akan wani abu da kake yi, ai yana so ka bari ne. Ko ba haka ba ne? Shi yasa yake yaƙanka, shi yasa yake ƙoƙarin ci maka mutunci, ko kuma shi yasa ya kai ka kurkuku don ka bari. To amma duniya ta sani har yanzu wannan aƙidar na cewa bana neman taimakon Inyasi, neman taimakon Tijjani, bana neman taimakon Abdulkadiri, bana taimakon Shehu Dan Fodiyo, bana taimakon har manzon Allah, bana taimakon sa in na shiga wahala. Na batta? Ai ban bar wannan aƙidan ba, ina fitowa ma da kurkuku ita na maimaita. To kaga ba ci nasara ba. Ai dama idan mai yaƙin ka ya ci nasara shine idan kana wata aƙida ka batta. Wa kamar yaƙi ne da aka yi da shedan da Annabi Adam. Annabi Adam ai bai bar aƙidarsa ta bin Allah ba. To kaga shedan bai ci nasara ba. Su ma ba ci nasara ba. Na aƙida ta ban batta ba, kuma insha Allah kanta zan mutu. Kai ba ni ba ma, wasu ma suna mutuwa a kanta. Ba akwai bawan Allah da kawai dan ya maimaita aka kashe shi ba? To ni ma suka samu daman da su kashe ni.
So kaga kuma in ma an kashe ni amma ina kan wannan aƙidan, to ai ni na ci nasara. Duk annabawan Allah ai akwai waɗanda da yawa an kashe su. Duba tafsiri na Ibn Kasir ya nuna ce Yahudawa sun kashe annabawa sama da 40. To duk annabawan da aka kashe akwai wanda ya bar aƙidarsa, akwai wanda ya bar akan abin da yake kai. To da sun bari da masu faɗa da su sun ci nasara. Rashin barin sunan kuma dama kan abin da aka yaƙe su kenan, to kenan ba su ci nasara ba. Idan ka kurkuku kan wani abu ne da kake so in bari, to ban bar shi ba. Ba ni kai ni kurkuku. Kaga baka ci nasara ba, ni na ci nasara. Saboda haka wannan gwagwarmaya da aka yi ni na ci nasara. Wannan aƙidar barbatta ba kanta, ɗalibai na suna kanta. Kamar da Imam Ahmad aka dake shi aka kai shi kurkuku akan maganar khalqul Qur'an, akan da aka masa kuma bai barta ba, ga ta mun gaje ta. To da ya bari da an ci nasara kansa, mu da ba mu gaje ta ba. Saboda hakan nan ba su ci nasara ba, hasali ma kunya suka ji. Suka ji. Yawwa, saboda haka nan ba magana cin nasara, mu ni ne na ci nasara, mu muka ci nasara. Yawwa, tunda aƙida na nan ba mu batta ba, muna nan a fili da ɓoye ta muke yi, cewa ba ma neman taimakon kowa sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Aƙida ba mu batta ba, mu batta ba. Me ya cin nasara? Kuma shi wanda ya saboda siyasa ne, har yanzu ba mu siyasa sau ko ba da mu yi ba. Ba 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 mu goyi ba su ko ba da mu goyi ba ba har abada kuma. To me ya cin nasara? Kaga ba cin nasara.
Gaskiya.
Ba ci nasara ba wallahi mu.
To masha Allah. A malam, tun kana gidan yari kafin ka fito, ko me yasa lokacin da ka ji ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa tana yunƙurin shiga cikin lamarin domin a kawo sulhu ko kuma a ce a kawo ƙarshen lamarin, kai yunƙurin dakatar da ita? Malam, ko me yasa kai wannan magana har ma dai da ka fito aka ji kai wata magana game da ita ƙungiyar? Mutane za su zo su ji cikakken dalilin malam na yin wannan magana.
Malam Rigasa, wallahi dalilin da yasa na yi wannan magana akwai dalilai masu yawa. Cewa ban yadda ƙungiyar Izala ta sa baki a cikin musamman shugabanninta na ƙasa. Dalili, Malam Rigasa, an kama ni na farko, na je ne sati guda, mutanen nan suna nan ba su ce komai ba. Ba su damu da cewa ga wani ɗan uwansu mai kira zuwa ga sunna ba, a'a, tunda dai bana ƙungiyar su ni ba ɗan uwansu ba ne. Sun san kuma zalunta ne akai, suka shiru abun su. Na zo na sati guda da taimakon Allah, Allah ya fitar da ni, amma ba su ce komai akai ba. To aje, da haka dan fito ban ce komai akan su ba. To da aka sake kama ni wannan naje na kwana 40 babu ɗaya. Malamai daban-daban, wasu ma daga cikin ƙungiya ɗin, wasu ba cikin ƙungiyan ba, akwai da sun yi maganganu sun nuna rashin jin daɗin su kama ni da aka yi. Amma su shugabannin su na ƙungiyar na ƙasa suka yi shiru abun su, ba su ce komai ba. Saboda ni ba ɗan ƙungiyar su ba ne, a su fahimtar su. Duk kira da nake da a sunna, wannan su biya shine damuwan su ba. Tunda dai bana dangana kaina zuwa ga ƙungiya, to shikenan, don haka nan duk abin da aka yi masu a wurin su daidai ne. Hasali wannan ya jawo lokacin da shi mai tsarewa ya tsare ni, ai yayi magana da su akan matsalan. Tabbas ina da wadda suna gurin kuma sun tabbatar mini. Yace musu ya kama ni. Suka ce a to ai su ma ban bar su ba.
A'a.
Su ma ban bar su ba.
To.
To kaga cewa su ma ban bar su ba, me yake nunawa? Kaga su a wurin su mai da raddi da ake yi ma kowa da kowa har su ma yakan shafan su akan maganar ƙungiya da kungiyanci, to wannan raddin shine yake damun su, da haka suka ce su ma ba a bar su ba. Da haka ne to tunda ba a bar su ba, kama ni kenan, kaga sun goyi baya, yayi daidai. Wanda inda masu adalci ne su ce a'a, bai kamata a kama malam ba. Lura da wanda suka yi karansa, aƙidar su ba ɗaya ba. Akan wannan magana da ya faɗa gaskiya ne, mu ma muna kanta, ba mu kuma goyi baya a kama shi ba. Ba su yi haka ba. Hasali ma sai suka goyi bayan wanda ya kama ni, suka ƙarfafa masa gwiwa, wanda shi har kansa yana kafa hujja, yana cewa ai ƴan uwana malamai ma sun goyi bayan kama da aka yi. Wa yake nufi su?
Ƙwarai da gaske.
To wadda ya goyi bayan kama ka, shine kuma dan ya ji jama'a ta masa ca a duniya, ana rarakan su, ana attacking ɗinsu kan shirun su, shine kuma zai zo ya ce maka wai yanzu da ya ji zaka fita, ya zo ya ce wai ya zo ba da haƙuri na sake ka. Kaga wannan ƙarya ce.
Gaskiya ne.
Balle ma ni na san abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Wannan maganan zuwa Bauchi da suka yi, ba sun zo ne saboda ni ba, a'a.
Gwamna ne ya kira su da su da gwamnan Adamawa Fintiri. Shi kuma ya kira su ne ba don wani abu ba, saboda shi ma maganganu a kansu sun masa yawa, ana ta damun su, ana ta damun ciki da waje. To kada ya sake ni haka kawai ba tare da wani abu ba, sai sa ya tara waɗannan malamai, kar kawai su ma su ji kawai an sake ni bayan da sun goyi baya, haka sai ya tara su. Abin da zaka lura cewa ba sun zo dan ni ba ne, ai an kira yan ɗariƙo, to su ma yan ɗariƙo sun zo sun ba da baki dan a sake ni ne?
Wannan gaskiya ne.
Akwai yan gargajiya ma sun je su. Akwai da yan bayan ƙungiya ma su ma sun je a taron gidan gwamna, su ma sun je saboda ni ne? Ai mai hankali ya kamata wannan tambaya. In su sun fake da cewan sun zo ne saboda ni su sa baki, to su yan ɗariƙo ba su ma sun je haka ne? Aka gayyata su gwamna yayi, kuma ya ba su kuɗin kwanan dajin su. Ba da ni suka zo ba. Kuma ma wata tambaya, idan sun zo saboda ni ne, Malam Mai Riga, sai na so maka wata tambaya.
Eh, malam.
Kai ne wani ya zo gari saboda kai, bai zo gidanka ya maka jalje ba, bai kira ka a waya ba, don Allah saboda kai ya zo?
A ba saboda kai ya zo ba, magana ta gaskiya.
Ai ba su kira ni ba, ba su zo gidana ba, ba wanda ya zo gidana cikin su, ba wanda ya zo, ba kuma wanda ya kira ni a waya ya jalje ce malam abin da ya same ka ɗin nan ba mu ji daɗi ba. Haka nan gwamnati ne ta gayyace su, suka je gidan gwamnati, suka ci abincin su, suka yi taron su, aka ba su kuɗin kwanan dajin su, suka tafi. Haka nan fakewa da cewa an zo saboda ni ne, wannan ƙarya ce. Allah kuma ya san ƙarya ce. Ƙarya ce.
Masha Allah.
Yawwa. Saboda haka nan maganar da na faɗa cewa ba su zo saboda ni ba, kuma ban buƙaci sa baki a magana na ba. Allah da ya sa ya yi kaddara zan je ni, shi zai fitar da ni, kuma shi ya fitar da ni. Shi ya fitar da ni. Yawwa. Dama na faɗa na ce idan lokacin fita na bai yi ba, in duk duniyan ta taru ta fitar da ni, wallahi ba zan fita ba. In kuma lokacin fita na yayi, idan duk duniyan nan sun ce ba zan fita ba, wallahi sai na fita. Don Allah zai iya kashe duniyan ya fitar da ni. In ma wani ne ya tsare ni, Allah zai iya kashe shi ya fitar da ni, wani ya zo ya fitar da ni. Saboda haka nan fita na Allah ne ya fitar da ni. Yawwa, ba wata ƙungiyar da ta yi kafawa cewa ita ta ba da baki. Babu, babu, babu.
Gaskiya ne.
Kuma da babban dalilin ma da ya sa na ce kar su sa baki shine idan su ba su goranta mun ba, jahilan cikinsu suna iya goranta mini zuwa gaba. Ce, "Ah, to ai da aka tsare ka, baka samu ka fita ba sai da ƙungiya ta sa baki." To kaga jahilai su iya faɗan haka, wanda ba san dawan garin ba. Sai sa tun da wuri, tun ina kurkuku, da na ji cewa bayan kwana biyu ana cewa za su zo Bauchi, na yi wannan magana. Dan kada wani jahili ya zo ya ce, "A ƙungiya ne ta fitar da ni ko ta sa baki." Kungiya ba ta da hannu.
Gaskiya.
Yawwa, ba ta da hannu wajen fita na. Wannan na maimaita, na sake maimaita. Yawwa, kuma yakan ƙungiya da kungiyanci yanzu na fara. Yawwa.
Gaskiya ne.
Dan shi dan ƙungiya an baka kungiyarsa, ya yarda a maka komai. Ya yarda ta, na gaya maka ma, waɗanda suka fara kai ƙara na gidan sarki da ofishin iya, billahi alladhi la ilaha illa huwa, yan ƙungiya ne. Kotu ma da aka je, kai, akwai lokacin da wani lauya na gwamnati a wancan lokacin ma da gwamnati ta karɓi wannan shari'a din a wancan lokacin, lokacin da ya mun wata ƙarya, na fito na same shi na ce masa, "Kai, kamun ƙarere, insha Allah sai Allah ya jarrabe ka." Yace, "Me na faɗa?" Na ce, "Ga maganganun da ka faɗa game da ni." Yace, "Malam, kar ka ji haushi. Duk abin da na faɗa, wallahi tallahi ƙungiya ne ta ce ta ɗora ni akan gaya maka, kar ka ga laifina." Na ce, "To ko ita ta ɗora ka, in dai ta ɗora ka akan ƙarya, ka san ƙarya ne ka hau, wallahi Allah dai jarrabe ka." Sai gashi nan sai da ya je kololuwa ya zama alƙalin High Court na Judge. Allah ya kaddara faɗan da na faɗa, Allah ya jarrabe shi, aka kore shi. Koransa ma aka yi, ba fansho, ba gratuity. Kai, hatta wannan shari'a ma da ake yi yanzu, tawa ɗin, babban wadda ya shiga yake kalubalanta na a madadin gwamnati, dan ƙungiya ɗin ne.
A'a.
A ƙungiyar tasu yake sallah. Kuma shi ma sai da ce, "Insha Allah sai Allah ya jarrabe ka." Kai, shi ne ma ya biya ma alƙalin satan amsa. Lokacin da nake cewa ni ban yarda da aƙida alƙali ba, amma da ta bakin lauya na, nace ban yarda ya min shari'a ba. Kuma a shari'ar musulunci in kace baka yarda da adalcin mutum ba, dole a daga kai gaba. Shi wannan lauyan ƙungiyar shi ya fito ya ce me hujjar mu na cewa ba zai mana adalci ba. Shi ya faɗa kuma mala'iku sun rubuta. Ya da mu aqidar mu daban dan banban da mutum kace shine alƙali zai mu adalci? Ai kaga wannan fili ne, amma sai ce wai me hujjar mu, me hujja na? Ai haka ya faɗa, alƙalin kuma carba ya kama ya ce me hujjar mu cewa ba zai mana adalci ba. Shi dan ƙungiyar ne. Saboda haka duk abin da ake, Malam Mai Rigasa, na riga na sani. Wannan abu sai dai a bar mu Allah, Allah dai ya kunci tsakaninsa kawai. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Ina fata ka gamsu akan maganar da yasa na ce kar su sa baki. In kuma baka gamsu ba, ka ƙara tambaya in ƙara maka bayani.
A'a malam, malam, ai ka fito da abun fili yadda ina tunanin duk masu saurare ma sun fahimci dalilin ka na yin wannan magana.
Ni dai kamar yadda na faɗa, in dai mai hankali ne zai gane. In kai ka ce saboda ni ne ka zo, to yan ɗari kuma da suka je aka yi zaman su ma saboda ni ne? Da sauran ƙungiyoyi su ma saboda ni ne?
Eh, malam.
Gayyata ne kawai na gwamnati, amma sai suka fake da wannan Don su wawatar da jahilai, ai su ce sun sa baki don masu attacking su su daina. Baka ji wasu 'yan ƙungiyar ba ma, wani ɗibgegge cewa yake mu dai wallahi ƙungiyar mu dai ta taimaka ta sa baki. Kai wani ma da ya fito yake cewa ko ba ta sa baki ba, ai zuwan ta wurin ma yayi daidai. Bai san gayyatan gwamnati ba ne. Gwamnati ne ta gayyace su, ba ni ba ne. Yawwa, inda ni ne ai da sun zo gidana, ai da ko jirgin sun mini, amma ba ɗaya.
Gaskiya.
Amma ni lokacin da suka zo nan Zaranda Hotel suka sauka a Bauchi, ai na je na gaishe su, duk da na san 'yan ƙungiya ne, bana ƙungiya, na je na gaishe su da shugaban nata na ƙasa, na je na gaishe shi da sakatarensa, na je na gaishe su, fito su ce ƙarya ne mana. Ni nakan yi wa kowa adalci. Ni ba ruwana da ƙungiyar ka, ni ina lura kai musulmi ne. In kai musulmi ne ba, innamal mu'minuna ikhwatu, shikenan kawai. Ƙungiyar ka can kai ka kirkiro ta ko kirkiro maka aka yi da ita, da haka nan ba ruwana da ita. Saboda haka ne sai yasa ni ko raddi na zo mayarwa bana lura da ƙungiyar ka, nakan yi maka adalci a kai. Saboda haka nan zuwan su suka yi Bauchi bai da alaka da ni ko ta nesa ko ta kusa. Yawwa, an fake ne da wannan kawai, amma wallahi ba dan ne suka zo ba. Ba kawai zo gari ya ce ya zo ga gidanka, ya zo gari bai ko wurinka bai ziyarta ba, ko waya bai kira ka bai ce saboda kai.
Gaskiya.
A kai da Allah wannan magana ka barta, ai duk mai hankali ya gane.
Wannan
Yawwa, shure shure ne kawai baya hana mutuwa. Allah ya sauwaka.
Gaskiya malam, wannan hujjar taka ta tabbatar da cewa din ba dan kai suka zo garin Bauchi.
Eh. Dan daga muryanka.
Wannan magana da ka Wannan maganar da ka faɗi ta nuna cewa lallai fa ba dan kai ɗin suka zo garin Bauchi ba. Domin babu yadda za a yi mutumin da ya zo gari dan kai a ce ya sa kafa a garin nan har ya fita ba tare da kun gana da shi ba. Akwai ayar tambaya a cikin lamarin.
Akwai ayan tambaya. Ya zo gari ya sa kafa, ya je gidan gwamnati har ya tafi, ya san masallacinka, ya san gidanka, ya san ka fito. Kai a ɗauka ma ko da ban fito ba, suna damar su je gidan kurkuku ma su nemi izini su gana da ni. Ai akwai ma da malamai sun yaka, Malam Tijjani Guruntum. Ai yana gidan kurkuku ya je shi. Akwai ma da dai dama yana gidan kurkuku, an ba su dama sun gani, mun zo mun tattauna, suka mun jalje, ina gidan kurkuku ban ma fito ba. To amma kai na ma fito ma baka zo ba, kuma ka zo ka ce ka zo saboda ni, wannan ƙarya ce, kuma Allah dai kama su. Wallahi ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, wallahi ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne.